Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillah Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Ƙaddara Ta Ce, wallafar Zainab Mustapha Dodo. Yayi Faruk har ya isa asibiti ya tana yayi mantuwa a gida, dole ya juya ya koma. Yana isa gida yayi parking, yana fitowa cikin mota ya fara jin ihun Anta Nafisa. Da sauri ya ƙarasa bakin ƙofa. Ya tura ya ji ƙofar a rufe, ya bubbuga ba a buɗe ba, ya koma mota ya ɗauki makulli ya buɗe. Zara ya gani a saman Anti Nafisa ta haye, sai dukanta take yi. Ga ƙawar Anti Nafisa a gefe, kallo ɗaya za ka yi mata ka san a tsorace take. Da sauri ya ƙarasa wajen, ya ɗaga Zara. Zara sai fusge-fusge take yi ta koma wajen Anti Nafisa, sai da yayi Faruk ya daka mata tsawa sannan ta nutsu, ya tada Anti Nafisa gefen bakin tare ya fashe. Me haka ne wai dan Allah? Me kuke son mayar min da gida ne? Ba fa na son tashin hankali, ba na son hayaniyar nan taku, amma ku na fuskanci abin da kuka sa a gaba kenan, musamman ma ke Nafisa. Na sha faɗa miki ki daina tsokanar ta. Ke babba ce, sannan bata iya faɗa ba, kar ki koya mata faɗa, amma baki ji ba ko? Gashi nan yanzu a gari ya waya. Duba ki gani fa dan Allah, ba dan Allah ya dare ni gidan nan ba, yanzu wa ya san abin da zai faru. Ya faɗa yana kallon Anti Nafisa, ya ce kowa ya wuce ɗakinsa. Haka suka juya ya wuce ɗakinsa ya ɗauko takardun da ya zo ɗauka ya koma asibiti. Duk da wannan abin da ya faru bai sa Anti Nafisa ta saduda ba, sai da ta sake takarar Zara, ita kuma ta yi mata wanda ya fi wancan. Sai da ‘yan uwanta suka zo suka ɗauke ta, suka yi ta yawa yaya Faruk masifa, wai yana gani matarsa za ta kashe musu ‘yar uwa, amma bai ɗauki matakin komai ba. Anti Nafisa kusan kwanaki 3 ba ta gidan, yaya Faruk kuma ya ƙi zuwa gidansu. Ganin haka yasa suka dawo da ita ɗakin ta. Da dare ya kira su babban falo ya zaunar da su saboda yana son ya yi musu sulhu a tsakaninsu. Sai da ya yi musu nasiha sannan ya ce, ina so duk wani abu da kuka san ya faru a tsakaninku ya wuce, ku zauna lafiya. Insha Allah kar ka damu, komai ya wuce, da yardar Allah za mu zauna lafiya. Kamar yadda kake buƙata, na zubar da makamaina. Anti Nafisa ta faɗa tana kallon sa. Zara ta miƙe tsaye ta riƙe ƙugu tana kaɗa kafa ta ce, yaya komai fa ya wuce kace, to wallahi ni ba zai wuce a wajena ba. Kuma da kike faɗin za mu zauna lafiya, to bari ki je ni da zaman lafiya mun yi hannun riga. Yayi gabas na yi yamma. Tashin hankali a gidan nan yanzu na ɗaura aure da shi, kuma yanzu na ɗauki makaman yaƙi. Ta faɗa tare da bankawa Anti Nafisa harara ta wuce. Yaya Faruk na kiranta ko juyowa bata yi ba ta wuce na ta ɓangaren. Anti Nafisa ta kalli Yaya Faruk ta ce, don Allah ka bata haƙuri. Wallahi ba zan sake ba, dukkan abin da ya faru a gurina ya riga da ya wuce. Kar ki damu Nafisa, ita ma na san za ta sako. Kin kai ta ƙarshe ne shi yasa. Ta ce wallahi ba zan sake ba, na zubar da makamaina. Sun jima zaune a falo suna kallo, kiran sallah ne ya tada shi, ya shiga ban ɗakin falon yayi alwala ya wuce masallaci. Ita ma Anti Nafisa ta wuce nata ɓangaren. Bai shigo ba sai da aka yi sallar la'asar, sannan ya shigo ya wuce ɓangaren Zara. Tana zaune ta ci wankan ƙananan kaya, riga da wando. Tana ta faman danna waya, yayi sallama ta amsa ba tare ta ɗago kanta ba. Ya ƙaraso ya zauna a saman kujerar take zaune. Ta sauko ƙasa ta durƙusa kamar yadda ta saba ta gaida shi. Sai da ya amsa sannan ta koma ta zauna ta ci gaba da danna wayarta. Kafe ta yayi da ido kamar wani tsohon maye. Ta yi masa kyau sosai, ga kayan sun kama jikinta. Kiran sunanta yayi ta amsa, still idanunta na kan waya. Ya ce yau fa kwata-kwata baki bani abinci ba, tun breakfast ɗin da na yi ne a cikina. Sai lokacin ne ta ɗago ta kalle shi ta ce, ai na yi zaton ka ci a wajenta. Wajen wa kenan? Shi ma ya tambaye ta, duk da ya gane wajen wadda yake nufi. Bata ba shi amsa ba, ta ajiye wayarta ta miƙe ta yi hanyar dining. Ya bi bayanta da kallo. Ya ɗauke wayarta da ta ajiye ya kwanta a saman kujera, ya buɗe wayar. Ya ga chat take yi da Amira, take tambayar Amira yau ba za ta je school ba ne? Amira ta ce sai da maraice. Zara take sanarwa da Amira ita ma tana son ta ci gaba da karatu. Ta ce to ta faɗa wa yayan mana zai bar ta. Ta ce tana ganin kamar ba zai amince ba. Daga nan maganar tasu ta tsaya ya ajiye wayar. Zara ta dawo ɗauke da kololon abinci ta ajiye, sannan ta koma ta ɗauko sauran kayan. Yayi Faruk da yana kwance sai binta yake yi da ido. Ta zuba masa abincin ta miƙa ta ce, gashi nan. Ta faɗa tare da kama hanya za ta bar wajen. Yaya Faruk ya riƙo hannunta ya janyo ta ta faɗa samansa, ya rungume ta sosai ya limshe idanuwansa yana shinshinar wuyanta. Zara ta lafiya a jikinsa. Sun ɗauki kusan mintuna 3 a haka sannan ya buɗe idanunsa ya zube su a saman fuskarta. Ya kira sunanta ta amsa ya ce, Fatima, ban isa saka ki a biki ba ne ko me? Ka isa mana, me ka gani? To me yasa ɗazu a falo kika nuna min ban isa ba? Ni, Zara ta faɗa tana nuna kanta.
To ko ƙarya na yi miki ne? Na ce dukkan abin da ya faru a tsakaninku ko manta da komai. Ita ‘yar uwarki ta amince, amma ke kin nuna ban isa na saki abu ba ko? Shine kika yi tafiyarki, ina kiran ki ma kika yi banza da ni. Ko za ki ce min baki ji ba ne? Na ji, ta faɗa tana turo baki, ta fara ƙoƙarin tashi zaune, ya ɗaga ta zaunen shi ma ya tashi zaune. Zara ta ce, "Yaya, ka yi min adalci mana. Ciki na fa ta zubar min da shi, sannan ta dawo tana min abin da ta ga dama. Shine zaka ce na yi haƙuri na manta da komai har da zubar da cikin da ta yi min kenan?" Ta faɗa hawaye na zubowa daga idanuwanta. Yaya Faruk ya yi saurin kai hannunsa ya share hawayen tare da girgiza mata kai, ya janyo ta yana babbaga bayanta. Ki yi haƙuri kin ji, na san akwai zafi, amma ba yanda za mu yi da hukuncin Ubangiji. Fatima, na fi ki jin zafin rasa cikin nan, na fawwala wa Ubangiji komai ne, saboda shi ne ya ba mu kuma ya karɓe. Na sani Nafisa ita ce silar zubewar cikin nan, amma ko da ita ko babu ita dama can Allah ya rubuto ba mai tsayawa ba ne. Fatima, muka yi wa Ubangiji laifi ma muka koma neman tuba ya yafe mana, ballantana kuma mu ‘yan adam a yi mana laifi mu ce ba za mu yafe ba. Haba Fatima, ba na so ki kasance cikin irin waɗannan mutane waɗanda ba sa yafiya, masu riƙon abu a zuciya. Na yafe mata yaya, komai ya wuce, ta faɗa tare da ƙara shigewa jikinsa. Yaya Faruk ya yi murmushi ya ce, dama na san Fatima na ba ta da riƙo da rashin yafiya. Allah ya yi miki albarka ya kuma ba mu wani mai albarka, ta amsa da amin. Nan suka yi shiru na wasu 'yan mintuna. Yaya Faruk ya ce, kina son ki ci gaba da karatu? Da sauri ta ɗago, abin ya bata mamaki sosai ta yadda aka yi san abin da take so. Ta gyaɗa masa kai tare da faɗin, eh yaya, ina so. Ta faɗa fuskar ta ɗauke da tsantsar farin ciki. Ya ce, okay, to ki sauri ki haihu, idan kika haihu za ki ci gaba da karatu. Yaya, ko fa cikin bani da shi? Ta faɗa tare da shagwaɓe fuska. Ya ce, to ai Allah zai kawo mana ko? Dariya Zara ta yi ta sa hannu ta rufe fuskar ta wai ita kunya. Sannan ta ce, please yaya, ka bari na fara zuwa tunda ka ga yanzu ko cikin babu. A'a, muddin kina son ci gaba da karatu to sai bayan kin haihu. To shikenan, hakan ma na gode, Allah ya nuna mana ya ba mu masu albarka. Ya amsa da amin, sannan ta ce, yaya, karfa abincin ya sha iska. Ta faɗa tare da ɗaukowa ta ɗora a saman cinyarta. Fried rice ce ta ji kayan lambu da kayan ciki. Ta ɗebo cikin cokali ta bashi a baki. Sai da ya limshe idanu saboda daɗi, sannan ya karɓi cokalin ya ɗebo ya bata ita ma, saboda ya san bata ci abinci ba. Haka suka riƙa ciyar da junansu. Bayan sun gama ya ja ta suka yi bedroom. Sallar magaribar da isha'i ma duka a gida ya yi su. Yaya Faruk ya ɗauki hutu a wajen aiki, ya kuma sanarwa da Anti Nafisa cewa tafiya ta kama shi kuma tare da Zara zai je. Anti Nafisa bata nuna masa komai ba saboda wani ƙuduri da take yi wanda idan yana nan ɗin ba za ta samu damar aiwatarwa ba, domin wani tarko ne take so ta haɗa wa Zara. Washe garin da ya ɗauki hutu suka bar ƙasar suka je yawon cin amarci, kusan watan su ɗaya sun zaga ƙasashe daban-daban sannan suka dawo. Shi ma saboda ya biya musu umara ne za su tafi, shi yasa sun yi aikin umar su lafiya sun dawo. Zara an saka haƙorin Makka kuma ya mata bala'in kyau, da ta buɗe baki shi zaka fara gani yana ƙyalle. Anti Nafisa duka takure take saboda abin da take son yi Yaya Faruk bai bata damar aiwatarwa ba. Ko da yaushe yana gida liƙe da Zara. Ana haka Zara ta sake samun ciki. Murna da farin ciki ba a magana ga wannan familin. Wannan karin kam Zara ta ce ba ta son a duba ko meye a cikinta. Yaya Faruk kuma ya amince da hakan. Anti Nafisa ta fita ta je shopping ta siyo kayan da za ta yi amfani da su wajen shirin da take yi. Sannan ta siyo layin waya guda uku ta dawo gida cike da murna da farin ciki. Bayan kwanaki 2, Anti Nafisa ta fita ta je ta haɗu da wani saurayi wanda ta biya shi maƙudan kuɗaɗe na aikin da zai yi mata. Suna ƙarƙashin wata bishiya a cikin motar da saurayin ya miƙa mata ƙaramar wayarsa, ta karɓa ta cire batirin ta saka sabon SIM mai rajista ta mayar da batirin ta kunna wayar. Bayan wayar ta kawo layin ya hau, ta loda katin ₦1000, ta yi murmushi tare da faɗin, I hope baka manta abin da zaka faɗa ba ko? Saboda idan aka samu matsala. Bata ƙarasa ba ya ce, insha Allahu ba ma za a samu matsalar komai ba, yadda na haddace dukkan kalmar da ke cikin takardar nan da kika bani ko karatu ban taɓa riƙewa haka ba. Ta ce, yauwa, haka nake son ji. Anti Nafisa ta sa lambar Yaya Faruk ta fara kira, sai da ta kira kusan sau uku sannan ya ɗaga. Yana ɗagawa ta miƙa wa saurayin wayar. Daga ɓangaren Yaya Faruk ya yi sallama, saurayin ya ce, kai banza a sararre wanda ya kasa fahimtar matansa da wacce take son sa tsakani da Allah da kuma wacce zaman biyayyar iyaye ne kawai take yi. To bari ka ji, na kira ka ne na yi maka kashedi. Kaga cikin nan da yake jikin matarka Zara, to ciki na ne. Wallahi muddin wani abu ya samu cikin nan ba zan haƙura ba, kamar yadda na haƙura na farko matarka Nafisa ta yi min asararsa. Saboda haka ka lura, Zara ta wace ni ne kaɗai, duk da tana gidanka amma zuciyarta tana wajena saboda ni ne masoyinta na haƙiƙa. Sannan duk cikin sati sai mun samu rana ɗaya Wacce za mu haɗu da ita. Wani lokacin ma idan ta san zaka daɗe a asibiti, gidan naka nake zuwa mu yi abin da za mu yi na wuce. Idan kana tantama kuma kana ganin abin da na faɗa ba gaskiya ba ne, za ka iya bincikar mai gadi, zai sanar maka. Yana gama faɗin haka ya kashe wayar. Suka kalli juna shi da Anti Nafisa, suka fashe da dariya tare da tafawa. Ta buɗe batirin ta ciro layin, ta karye shi ta watsar da shi. Yaya Faruk yana zaune a ofis ɗinsa, tunda aka katse kiran ya kasa taɓuka komai kuma ya rasa abin da zai yi. Ƙirjinsa na harbawa da sauri da sauri, idanunsa sun yi jajir sosai, ya rasa tunanin da zai yi. Zuwa can maganganun suka fara dawo masa ɗaya bayan ɗaya. Ya miƙe da ƙarfi ya bugi tebur ɗin da ke gabansa. Ya ɗauki mukullin motarsa ya haɗe wayoyinsa ya fito, ya nufa mota ya shiga ya ja motar a guje. Zuciyarsa ta kasa aminta da koda kalma ɗaya ce daga cikin abin da aka faɗa masa. Ina Fatima ba za ta aikata irin wannan mummunar rayuwar ba, ko Ƙur'ani zan iya dafawa akan haka. Ya faɗa daidai lokacin da ya iso bakin gate. Ya yi horn, mai gadi ya buɗe masa ya shiga. Bayan ya yi parking ya fito, gaba ɗaya baya jin daɗin zuciyarsa, tsayawa yayi yana kallon mai gadi, har sai da mai gadin ya lura da shi yake kallo. Sannan ya zo wajensa ya tambaye shi ko da akwai abin da yake so ne. A'a ya ce masa, sannan ya kaɗa kai ya wuce ya cikin gida. Bangaren Zara ya nufa, yana shiga ya tarar da ita a kwance a saman kujera tana bacci. Wayar ta na gefe, sautin karatun Alƙur'ani mai girma yana tashi. Wani irin sanyi ya ji ya saukar masa a zuciya, ya yi murmushi tare da ƙarasowa ya tsuguna ya sumbaci kumatunta, ya shafi fuskarta. Ya miƙe ya tallafe ta ya yi bedroom da ita har ya kwantar da ita a saman gado bata farka ba. Sai da ya kwanta a bayanta ya janyo ta jikinsa sannan ta buɗe idanu, suka sakar wa juna murmushi, ta ƙara lumshe idanu suna manne da juna, bacci ya awon gaba da su. Anta Nafisa kuwa bayan ta dawo gida ta yi zaton za ta da tashin hankali a gidan ko wani yanayi, amma shiru shiru, da alama plan A bai yi ba, dole a juya zuwa plan B. Yaya Faruk bai nuna wa Zara komai ba, duk da ya sake kiran layin da aka kira shi da shi amma bai shiga ba, kuma tun daga lokacin bai sake kiran layin ba. Bayan kwanaki 4 Zara ke da aiki, yau ba su tashi da wuri ba, saboda haka a gaggauce ta haɗa musu breakfast. Bata ko ci ba, Yaya Faruk ta bawa, sai da ya ƙoshi, saboda ita yanzu ba komai take ci ba. Za ta iya wuni bata ci abinci ba. Iyakacin ta cin kaya masu tsami. Bayan Yaya Faruk ya gama breakfast ne ta yi masa rakiya ta koma. Ta ɗauko Lipton ɗin da ta haɗa za ta sha, ta dawo falo ta zauna. Har ta fara sha wayar ta yi ringing, ta aje ta nufi bedroom. Tana shiga Anti Nafisa na shigowa ɓangaren kamar wata ɓarauniya, haka ta ƙaraso cikin falon. Cup ɗin Lipton ɗin da ta gani ne yasa ta saki wani shu'umin murmushi don ta tabbatar Zara ke shan sa. Da sauri ta buɗe hannunta da ke dunƙule da leda ta buɗe wani magani wanda ta daddaka shi ta zuba a cikin kofin Lipton ɗin nan. Sannan ta ɗauki cokalin da ke ciki ta juya. Sannan ta aje ta yi sauran fita. Tana fita ba da jimawa ba Zara ta fito ta zauna inda ta tashi, ta ɗauki cup ɗin ta cire cokalin ciki, ta kafa kofin a baki tana sha. Ko rabi bata yi ba ta fara jin wani irin bacci. Idanunta har rufewa suke yi tsabagen baccin da take ji. Ta buɗe baki ta kwankwaɗe sauran Lipton ɗin, da ƙyar ta miƙe ta riƙe kanta tana tafiya kamar wata 'yar maye ta yi hanyar bedroom. Tana shiga ta faɗa kan gado, bacci mai mugun nauyi awon gaba da ita. Anti Nafisa tana fita ta wuce part ɗinta ta ɗauko wasu kayan maza da ta siyo ta saka har da gashin baki, ta kawo hula ta saka da takalmin maza. Ta tsaya a gaban madubi tana kallon kanta, ta fito sak namiji, ta yi wani irin ɗan iskan murmushi ta koma bakin gado ta zauna. Ta ɗauki wayarta ta saka sabon SIM, ta saka lambar Yaya Faruk. Ta tura masa message kamar haka: "Hello mijin masoyiyata, ko da yake auren ma na wani ɗan ƙaramin lokaci ne za ku rabu. Mun yi aure ni da abar ƙaunata, burinmu ya cika. Na turo maka saƙon nan ne don na sanar maka cewa yanzu haka ni da masoyiyata Zara muna kwance a gado ɗaya a saman gadon aurenku na sunna. Idan har baka yarda ba, za ka iya kiranta ka tambaye ta aikin me take yi yanzu. Sannan za ka iya zuwa da kanka don gane wa idanuwanka gaskiya. Ka huta lafiya mijin masoyiyata." Tana gama rubuta masa haka sai da ta tabbatar da saƙon ya je, sannan ta cire layin ta karye shi ta ajiye wayar ta fito ta nufi ɓangaren Zara. Bata ganta a falo ba, amma ta ga kwafin da ta zuba maganin, ta duba ta gani ta ga ta shanye, sai kawai ta saki murmushi don ta san plan ɗinta zai yi aiki a yau. Wucewa bedroom ɗinta ta same ta kwance, ta ringa aika mata harara ta ce, "Allah sarki, ta yi bacci, daga yau kin gama yin bacci a wannan gidan gaba ɗaya." Ta wuce ta haye gadon ta cire mata ɗan kwalin da ke kanta duk ta burbuje mata gashi. Yaya Faruk tun da ya ga message ɗin nan ya kasa samun nutsuwa, zuciyarsa na faɗin ya je gida kawai, wani ɓangaren kuma na faɗin wannan abin duka ƙarya ce, sai kawai yanke shawarar kiranta.
Kusan kira bakwai ya yi mata ba ɗaga ba, sai kawai ya ɗauki makullin mota ya fice. Ko da ya isa gida, gabansa na dukan uku uku, ko tsayawa fakin ɗin ƙwarai bai yi ba, ya fito ya yi cikin gidan, kai tsaye ɓangaren Zara ya nufa. Bai ganta a falo ba, ya wuce bedroom. Wani irin birki ya ja ya tsaya lokacin da idanunsa suka sauka akan gadon Zara wacce ke kwance, ga wani ƙato kwance a gefenta yana shafa fuskarta. Anti Nafisa ta wani ruɗe kamar ba ita ba. Ta sauka daga kan gadon ta yi hanyar fita. Yaya Faruk ya danƙi wuyanta ya ma kasa magana. Idanunta ne suka fito sosai suka yi jajar saboda ba ƙaramar shaƙa ya yi wa wuyanta ba. Ya shiga dukanta ta ko'ina, da ƙyar ta samu ta ƙwace kanta. Ta ruga a guje ya biyo ta, ko da ya fito ko sama ko ƙasa bai ganta ba. Ya koma ɗakin ya tsaya yana kallon Zara wacce dukkan abin nan da ya faru ko motsi ba ta yi ba. Idanunsa cike da hawaye, kansa ya wani irin sarawa, ya riƙe kan tare da sakin wata ƙara, nan take ya faɗa a ƙasa somamme. Anti Nafisa kuwa tana samu ta kuɓuce a hannunsa, ganin ya biyo ta ta gwara kanta da bango. Saboda tsananin azaba sai da gefen bakinta ma ya fashe. Ɗaki ta shiga ta zauna tare da fashewa da kukan azaba don ta doku sosai, ga shakar da ya yi mata, idanunta sun yi jajir. Kusan awa ɗaya sannan Zara ta farka, bakinta ɗauke da salati, ta dafa kanta da ke sara mata. "Wannan wani irin bacci ne ya kama ni lokaci ɗaya?" Ta faɗi hakan, idanunta suka sauka akan Yaya Faruk da ke kwance a ƙasa. Ta ce, "To yaushe shi kuma ya dawo?" Ta ji gashinta duk ya hargitse, ta yi murmushi don ita a tunaninta shine ya dawo ya jagwalgwala mata kai, ya koma ƙasa kuma ya kwanta. Ta kama gashin ta sauko saman gadon, ta nufi wajen da yake kwance ta tsugunna tare da taɓa shi, ta kira sunansa, amma ko motsawa bai yi ba. Ta fara bubbuga hannunsa shiru, ta tsorata sosai har ta fara kuka tana jijjiga shi. Can ta miƙe da sauri ta je ta ɗauko ruwa mai sanyi ta yayyafa masa. Nan take ya sauke ajiyar zuciya, ta yi jifa da gorar ta durƙusa za ta taɓa shi. Ya yi wani irin matsawa da ƙarfi yana yi mata wani kallo wanda ta kasa fahimtar ko na menene. Bakinta na rawa ta furta, "Yaya, menene ya same ka? Yaushe ka dawo?" Hannu ya ɗaga mata alamun ta yi masa shiru. "Fatima, ba na son ganin ki, kin cuce ni, sakayyar da zaki yi min kenan? Na tsane." Sai kuma ya ji bakinsa ya kasa furta wannan kalmar. "Ba na son ganin ki, kawai ki bar min nan gurin." Zara da tunda ya fara magana hawaye suka fara ambaliya a fuskarta, har wani duhu-duhu take gani. Yaya Faruk ɗinta ne yake gaya mata waɗannan maganganun. To me ta yi masa da zafi haka? Miƙewa ya yi tsaye, shi kansa hawaye yake sosai, idanunsa sun yi jajir, ya ce, "Ki haɗa kayanki ki tafi." Zara gurfane take, amma yana faɗin haka sai da ta kai zaune bata shirya ba ta fashe da kuka. Cikin kuka ta ce, "Yaya, don Allah ka yi haƙuri, laifin me na yi maka? Wallahi ban aikata komai ba." "Baki aikata komai ba Fatima, da idanuna fa na gani." Ya faɗa yana haɗiyar zuciya, bai sake cewa komai ba ya fice daga ɗakin. Zara kuka take yi sosai kamar ranta zai fita. Maganganun da ya faɗa mata ne suka fara dawo mata, ta miƙe jiki babu ƙarfi, tana kuka ta ɗauko akwati, ta buɗe, ta ɗauki tufafi ta zuba a ciki. Sannan ta sanya hijabinta har ƙasa da kuma niƙab, ta ɗauko handbag ɗinta ta janyo akwatin ta tsaya tana wani irin kuka mai ban tausayi. Tana tsaye sai ga Yaya Faruk ya shigo riƙe da wata takarda, ya miƙa mata ba tare da yayi magana ba. Tana kuka ta karɓa, ta sa a cikin jaka, ta ja akwatin ta yi gaba ta bar shi a nan tsaye. Tana fita ya fashe da kuka ya zauna yana rerawa. Zara kuwa tana fitowa ta samu abin hawa ta shiga, ya kai ta tashar motoci. Tana zuwa suka tashi, sai da aka ajiye ta a wata tasha sannan ta sake shiga wata mota. Duk motar ta shiga banda kuka babu abin da take yi. Niƙab ɗin da ke jikinta duk ya jike da ruwan hawaye. Kamar wacce ta tuna da wani abu ta yi shiru, ta tura hannunta cikin hijab. Ta shafi cikinta tana jin wani ɗan sanyi-sanyi na shigar mata. Sun kawo wata tasha aka tsaya ta fita, ta je ta siyo ruwa mai sanyi da lemo, ta dawo suka ci gaba da tafiya. Tafiya suke ta yi sai bayan sallar magariba sannan suka iso ƙauyen su Zara. Aka sauke mutane, ita kuma ta yi wa mai motar kwatancen wajen da zai sauke ta, ta ƙara masa kuɗi, ya kai ta har bakin ƙofar gidansu. Ya fito mata da akwatinta ya wuce. Tana tsaye tana kallon gidansu da unguwarsu, duk suna nan yadda ta san su. Babu abin da ya ƙaru ko ya ragu daga yadda ta san unguwar tasu da kuma gidansu. Kamar an ce ta juya baya ta hango mahaifinta tafe, da alama daga masallaci ya fito, kansa a ƙasa, hannunsa riƙe da carbi, duk da yayi baƙi ya rame. Amma hakan bai sa ta kasa gane mahaifinta daga nesa ba. Daman Hausawa na cewa ko cikin duhu talaka ya san nashi, ma'ana dai ya san ɗan uwansa. Hawayen farin ciki ne suka riƙa zubo mata, wanda ita kanta bata san suna zubowa ba. Wani irin daɗi da farin ciki ne suka darar mata lokaci ɗaya ganin mahaifinta da ta yi. Har baba ya ƙaraso ya yi hanyar shiga cikin gida bai lura da ita ba. Ganin haka ya sa ta buɗe baki kamar wata mai koyon magana ta ce, "Baba." Baba duk da baya cikin yanayi mai daɗi, amma wannan kalami nata da ya isa cikin kunnensa, ko cikin bacci ya ji muryar shalelansa, ‘yarsa tilo ɗaya, zai gane. Ya tsaya cak da tafiyar da yake yi.
Ta sake faɗin, "Baba." Da sauri baba ya juyo yana kallon kyakkyawar budurwar da ke tsaye a wajen, bakinsa har rawa yake wajen furta. "Fatima?" Ya faɗa da alamar tambaya yana nuna ta da yatsa. Zara ta gyaɗa masa kai alamar tabbatarwa, sai ga hawaye a idanun baba. Zara ta ruga a guje ta yi jikinsa ta rungume shi, suna kukan farin ciki. Sun kusa kaiwa minti 10 a haka sannan baba ya ɗago ta tare da faɗin, "Fatima, duk tsawon lokacin nan da kika shiga na yi neman ki, na yi neman ki, tun ina sa ran ganin ki har na daina. Kullum cikin kuka nake na yaushe zan ganki, shin kina raye ko kin mutu? Idan kina raye, a hannun mutane na gari kika faɗa ko aka san haka? Babu ranar da ta zo ta wuce wacce ban yi tunanin ki ba. Tun daga ranar da na dawo ban tarar da ke ba, na shiga tashin hankali sosai fiye da yadda ba kya tunani, Fatima." Ya ƙara shi faɗa tare da fashewa da kuka, ya ci gaba da cewa, "Fatima, ke kaɗai ce wacce idan na kalli ta nake jin sanyi da daɗi a cikin raina. Sai gashi an neme ki an rasa. Baba, ka yi haƙuri ka yafe min." "Fatima, ba sai kin nemi yafiyata ba, saboda na san haka kawai ba za ki gudu ba tare da wani dalili ba. Mun tsaya a waje, mu je daga ciki mana." Ya faɗa tare da far akwatinta ya janyo za su shiga cikin gida. Babu Talatu ta fito tana faɗin, "Wai hayaniyar me nake ji ne a wajen nan?" Ta ja ta tsaya tana ƙarewa Zara kallo tun daga sama har ƙasa. Bata gane ta ba. Ta ce, "Wace ce wannan kuma? Baiwar Allah, daga ina?" Zara ta yi murmushi ta ce, "Baba Talatu, ni ce Zara." Sai da ƙirjin Baba Talatu ya buga ta ce, "Zara?" Ta faɗa cike da mamakin nan. "Zara ta nan gidan wacce ta gudu?" "Ni ce Baba Talatu." Baba Talatu ta ƙara kallonta tun daga sama har ƙasa, duk da an yi magariba amma har yanzu akwai sauran haske. Ta ce, "Zara, ke ce kika koma haka?" Baba ya ja hannun Zara ya ce, "Mu je ciki ko kin ɗebo gajiya." Ta bi shi suka shiga, ya ɗauko tabarma ya aza musu suka zauna, sannan ya kawo mata ruwa ta sha. Baba Talatu kuwa bata shiga gidan ba, makota ta riƙa shiga tana faɗin Zara ta dawo daga yawon karuwanci. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.